كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله، والله عليم حكيم. ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر، عليهم دائرة السوء، والله سميع عليم.
Ubangiji ya ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan. Al'arab galibin mazauna karkara ashaddu kufran, su suka fi tsananin kafirce ma Ubangiji, wa nifaqan kuma su suka fi siffantuwa da siffa ta munafunci, wa ajdaru Allah ya alamu hududa ma anzalallahu ala rasuli, kuma su suka fi kowa cancantar rashin sanin dokokin da Allah ya saukarwa manzansa. Wallahu alimun Hakim. Ubangiji ta'ala masani ne sannan kuma mai hikima ne. Malamai suka ce wannan ita ce hikimar da Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai taɓa turo annabi ba face ya zanto ɗan birni, ba mazaunin karkara ba, ba ɗan ƙauye ba. Wa ma arsalna min rasulin illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. Ma'ana ana turo annabawa ne daga cikin ahli alqura. Wa ma arsalna min qablika min rasulin wa ma arsalna min rasulin illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura, wato daga cikin ahli alqura, ma'abuta alqaryu. Kaga ba daga cikin al'arab ba kenan, ba daga cikin ahlul badiya ba, saboda galibi inda birni yake nan ilimi yake, amma kuma ana ƙara nesa da birni, ana ƙara nesa da inda ilimi yake. Inda birni yake an fi samun wayewar kai da kuma gane ya kamata, ana ƙara nesa da birni to kuma sanin ya kamata kuma na ƙara yin sauƙi tattare da mutane. Wannan hakika ce da Ubangiji ta'ala ya ambace ta a cikin Alƙur'ani, hakika ce tabbas ne da manzon Allah ya ambata a cikin hadisi. Cikin hadisin da Imam Ahmad dan Hanbal ya rawaito ya ce man sakanal badiya ta jafa, dukkan wanda ya zaman karkara dindindin tun da ya tashi bai taba zuwa birni ba, kuma ya ci gaba da zama bai je birni ko dan karo ilimi ko dan sana'a ko dan wani abu ba, jafa, zuciyarsa za ta ke kashe, za ka yana da ƙarancin tausayi. Wa man ittaba as-sayda ghafal, dukkan wanda dukkan wata dabba da ya gani zai bi ce zai farauce ta, to sai kaga ya zama gafalalle. Duk inda tsuntsu ya tashi ka bi shi, duk inda wani zomo ya fito ka bi shi, inda ka barewa ka bi ta, inda wani kurege ya fito ka bi shi ku zuba, to lalle zaka zama gafalalle. Sai ce waman dakhala ala sultani tutin, duk malamin da ya zama na fada tsantsa, kullun yana fada ko kullun yana gidan gwamnati ko kullun yana fada sarki, da su za a kulla da su za a kunce, to lalle sai an fitine shi cikin addininsa. Suka ce mafi ƙarancin abin da malami zai idan ya zama na fada, ko da shi bai faɗi ƙarya ba, amma za a faɗi ƙarya a gabansa kuma ya yi shiru, ba zai inkari ba. To wannan shine illar da take cikin malam ya zanto malam fada. Idan ka kaje fada ko ka kaje gidan gwamnati ko ka kaje harkwata ta karamar hukuma ko ka je fadan mai martaba sarki, wata buƙata ce ta kai ka ta tilas, wadda akwai maslahar addini a ciki, akwai maslahar ka ko maslahar ƴan uwanka musulmi a ciki. Dan wannan sai ka je gidan gwamnati ko harkwatar karamar hukuma ko ofishin kwamishina ko ofishin minista ko ma ofis ɗin wane ne. Daga wannan maslaha ta addini ta kau, maslaha ta musulmi ta ƙare, to kuma kayi tafiyar ka kenan. Amma daga lokacin da ya zanto can ne wurin zuwanka kullum kullum, to sai an fita ne ka cikin addinin ka. To waɗannan ababe guda uku tabbas haka suke yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wato ainihin ya ambace su. Ubangiji ta'ala dai ya nuna galibi mazauna karkara akan samu ƙarancin tausayi tattare da su, akan samu ƙarancin sanin addini tattare da su. Wannan baya nuna su duka, a iya samun ɗaiɗaiku, amma kullum hukunci ana magana ne ga abin da ya fi rinjaye ya fi yawa. Ina fata an fahimta. Samun ɗaiɗaiku cikin mazauna karkara su yi ilimi ko na addini ko na zamani, sannan kuma su san ya kamata, sannan su zama masu tausayi, wannan kaɗan ne. Amma dai mafiya yawa shine ƙarancin ilimin, ƙarancin sanin ya kamata da sauransu. Wannan tun daga lokacin sahabbai har lokacin tabi'ai har lokacin tabi'ut tabi'ina. Da haka wata rana manzon Allah yana zaune, wani mutumin karkara ya shigo, yadda Ummu Aisha take faɗa, hadisin da Imam Muslim ya ruwaito. Sai mutumin ya ga yaro ƙarami ya zo wajen annabi cikin jikokinsa, annabi ya ɗauke shi ya rungume shi ya sumbace shi. Sai kalla annabi ya ce, a'a, yanzu ko har kama yara kuke kuna sumbatar su? Ya ce ƙwarai da gaske. Sai ce ni ko ina da 'ya'ya 10 amma ban taɓa sumbatar ko ɗaya a cikinsu ba. Manzo Allah ce yaya zan yi da kai idan Allah ya cire rahama daga cikin zuciyarka? Ya zan yi? Wace dabara nake da ita akan ka?
Idan Allah ya cire jin kai da tausayi a cikin zuciyarka. Saboda kaga wannan yana nuna wannan kenan. Sannan Ibn Kathir ya kawo kissar Zaid ibn Suhan, ɗaya daga cikin manyan malamai ne magabata. Ya zo yana darasin hadisi, yana ba da fatawa ko yana karatu a masallaci, sai wani mazaunin karkara ya shigo. To shi ko mutumin yana da hannu ɗaya da aka yi masa a wajen yaƙi, an yanke masa hannunsa na hagu. Sai ya kalle shi, shi wanda mazaunin karkarar, ya ce labarin zancenka yana da daɗi, sai dai kuma hannunka yana sa mun shakka. Wai abin da yake nufi, ban sani ba ko ɓarawo ne kai kai sata an yanke maka hannu. Shi kuma ya kalle shi ya ce to ba ka da masaniyar cewa idan an tashi yankewa ba ka ganin hannun na wani hagu ne ba na dama ba? Sai ce wallahi la adri, al yamin yaqta'una am shimal. Ya ce wallahi ni ba ruwana, ban sani ba, shin suna yanke hannun dama ne su musulmi ko kuma hannun hagu? Ni dai na ga baka da hannu ɗaya, ban sani ba. Sai Zaid bin Suhan ya ce da shi lalle Allah ya yi gaskiya da ya ce al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hudud ma anzalallahu ala rasuli. Mahallin shahid a nan gurin yana son ya kafa masa hujja da cewa wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasuli, wato su mazauna karkara galibi ba su san dokokin da Allah saukarwa manzon Allah ba. In ba haka ba ma da ya ganna da hannun hagu ai bai kamata ya tuhumci cewa sata ce ba, dan in sata ce hannun dama ake yankewa ba na hagu ba. Lalle ya kamata ya kyautata san cewa wannan a wajen yaƙi ne, a yaƙin Nahawand wato ainihin aka masa hannu, aka masa hannu ɗaya shine aka yanke masa hannun hagu. Ina fata an fahimta. Ubangiji ta'ala ce wa min al-a'rabi man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir. Wa min al-a'rab, daga cikin mazauna karkara, man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman, akwai wanda yake rikar abin da yake ciyarwa dan jihadi, dan yada kalmar Allah, maghraman kamar tara ce a kansa. Ka san tara ba zaɓin ka ba ne, dan al-maghram a cikin larabci ko al-ghurmu a cikin larabci duk abin da ka ciyar ba dan kana so ba, abin da ka bayar ko ka kashe ba a zaɓin ka ba, shine maghraman. To so idan an karɓi zakka a wajen su ko idan sun ciyar dan ayyaki, suna ciyarwa ne yadda ka san tara, haka abin ya zame musu. Wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir, suna nan suna dakon ina wata musiba ta hau kanku. Ad-dawa'ir jam'i na da'ira, wato su mazauna karkara a cikin su akwai wanda yake muku jiran ina ma ta musiba ta hau kanku. Ana faɗawa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai Allah ce alaihim da'iratu saw, su ne musiba za ta hau kansu ko musiba za ta kewaye su. Wallahu sami'un alim, Allah madaukakin sarki mai ji ne sannan ko masani ne. Kalmar alaihim da'iratu saw suka ce jumla ce du'a'iyya, ma'ana Allah ya saukar da mummunar musiba a kansu. Allah da kansa yake musu addu'a akan wannan saboda mummunan fatan da suke wa Annabi da sahabbai, sai su kuma Allah ya saukar da wannan jumla dan ta zama mummunar addu'a a kansu. Sai ayar ƙarshe.
ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم.
Wa min al-a'rabi, cikin mazauna karkara, man yu'minu billahi wal yawmil akhir, akwai wanda ake samu yayi imani da Allah ya kuma yi imani da ranar ƙarshe. Wato kenan ba dukkan su suka taru suka zama ɗaya ba. Wannan ke nuna hukuncin da muka ambata na baya, wannan ya nuna galibi ake nufi ba dukkan su ba. Dai idan aka ɗauka dukkan su sai a ɗauka duk mazauna karkara kenan haka suke. Amma gashi Allah ya ce wa min al-a'rab, a waɗansu daga cikin mazauna karkara, man yu'minu billahi wal yawmil akhir, akwai wanda ake samu yayi imani da Allah yayi imani da ranar ƙarshe, wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin inda Allah, kuma yakan riki duk abin da zai ciyar a matsayin ibada da za ta kusanta shi zuwa ga Allah, wa salawatir rasul, kuma ta zame masa sababi na dacewa da addu'o'in manzan Allah a kansa. Tunda idan manzan Allah ya karɓi zakar mutane zai musu addu'a. Salatul rasul ita ce du'a'ur rasul alaihi salatu wasalam. Ala, ku saurara ku ji, innaha qurbatul lahum, lalle wannan ciyarwar tasu za ta zame musu kusanci zuwa ga Allah a tattare da su. Sayudkhiluhum Allahu fi rahmati, da sannu Allah zai shigar da su gidan rahmatsa. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Ubangiji ta'ala mai gafara ne sannan kuma mai jin kai ne. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta'ala shi yafe mana. Wassalamu alaikum.